الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. يومنا ranar Juma'a wacce take 10 ga watan Ramadan na shekara ta 1447 bayan hijirar mafificin halitta sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai da 27 ga watan biyu, watan Fabrairu kenan, miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2026. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin tafsirinmu na littafin Allah mai girma, Alƙur'ani. Muna masu roƙon Allah ya mana muwafaka, ya ba mu dacewa zuwa ga abin da yake so yake yarda da shi, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واقتلوهم وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين.
Allahu akbar. To, kamar da yadda muka faɗa tun a baya cewa mun shigo fa barayi a cikin Suratul Baqara, rabinta na ƙarshe da ke da alaƙa da hukunce-hukunce. Bayan hukunce-hukuncen da muka ji baya don mun lissafa su a jiya, hukuncin maganar kisa, kisasi, maganan wasiya duk mun yi, maganan azumin Ramadan duk mun yi, maganan addu'a da kiran Ubangiji subhanahu wata'ala duk mun yi, karasa maganar hukuncin azumi da maganar mu'amala da iyali da daddare a daren azumi da maganar cin abinci duk mun karasa bayani. Mun yi magana akan kuma cin dukiya ta hanyar barna. Allah subhanahu wata'ala duk ya ja kunne cewa kar ai haka. To, yau kuma Allah subhanahu wata'ala da yake farko farkon da'awar manzan Allah sallallahu ne kira zuwa ga musulunci, to akwai magana tunda an zo da musulunci din, waɗanda ba su anshi musuluncin ba suna damin al'ummar musulmi ta hanyar kai musu hari wani lokacin da kuma hana su su yi addinin yadda ya kamata. Sun ɗaura ɗamarar ba isa ai addinin Allah ɗin ba. To kaga ba zai yiwu ba, dole Allah subhanahu wataala zai kawo hukunci akan haka. Allah subhanahu wataala ya ce wa qatilu fi sabilillahi, ya ku masu imani, manzon Allah da sahabbansa, wa qatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum, ku yaƙi allazina yuqatilunakum, waɗanda suka yaƙe ku, fi sabilillahi, ku yi yaƙin saboda ɗaukaka kalmar Allah, saboda ɗaukaka addinin Allah. Ku yaƙe su, kar ku saurara musu. Ku yi yaƙi saboda ɗaukaka kalmar Allah, saboda ɗaukaka addinin Allah, dan kalmar Allah ta zama ita ce hiyal uliya. Domin manzo Allah ya ce wanda yake yin yaƙi saboda ɗaukaka kalmar Allah shine yake yi fi sabilillahi. Man qatala litakuna kalimatullahi hiyal ulya fa huwa fi sabilillah. To Allah ya ce irin wannan yaƙin za ku yi. Wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum, ku yi yaƙi saboda ɗaukaka kalmar Allah. Suwa za ku yaƙa? Alladhina yuqatilunakum, waɗanda suka yaƙe ku daga cikin mushrikai, waɗanda suka yaƙe ku. Amma wala ta'tadu, ko kar ku ƙetare iyaka ku yi zalunci ta hanyar fara yaƙar su. Ku bari he in su suka fara yaƙar ku, to sannan sai ku yaƙe su. Iyakar waɗanda suka taɓa ku su kawai za ku taɓa. Wala ta'tadu, kar ku ƙetare iyaka, kar ku shishigi. Inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Hakika Ubangiji ta'ala baya son masu shishigi, masu ƙetare iyaka. Ya fi son waɗanda suke tsayawa inda aka ce su tsaya ba tare da sun yi itida'i sun ƙetare inda aka ce su tsaya ba. Malamai suka ce wannan Farkon musulunci ne Allah ya saukar da wannan aya cewa musulmai kadai za su yaƙi iya kafiran da suka yaƙe su ne, kuma su ma ba za su fara yaƙar su ba sai in su suka yaƙe su. To in suka yaƙe su ne an ba su dama su yi yaƙi, kuma niyyarsu a wajen yaƙin ta zamo ɗaukakar kalmar Allah, litakuna kalimatullahi hiyal uliya. To amma daga baya malamai sun ce an shafe wannan ayan. Da wace aya aka shafe ta? Malamai sai suka yi saɓani. Wasu malamai suka ce an shafe ta da aya ta, ina jin ta 36 a cikin suratul Bara'a ko suratul Tauba, da Allah ya ce wa qatilul mushrikina kafatan. Yanzu kan ku yaƙi mushrikai baki ɗaya ne kawai. Da nan an ce iya alladhina wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum. To amma ayar Tauba sai ya ce ku yaƙe su ne baki ɗaya kawai, ku yaƙe su kafatan baki ɗaya. Wasu malamai kuma suka ce a'a, an shafe ta ne da ayar da ke gabanta. Wannan ayar da za mu karanta ita ce ta shafe ta, ba ayar da ke cikin Bara'a ba. Cewa wannan ayar da za mu karanta ta gaba ta nuna cewa kawai duk inda aka dadime su kawai a ci gaba da yaƙarsu kawai, inda duk aka same su, har sai an karya gadon kafirci, sai an karya gadon bayan kafirci, an murƙushe shi, kaifin kafirci sai an dishe wannan kaifin na kafircin. Domin duk da za mu ta jin ayoyi tun daga waqatilu fi sabilillahi ɗin nan suna ta magana a yaƙe su, a yaƙe su, kar a ɗauka manzon Allah da musulmai suna yin yaƙi ne domin tara ganima, ko suna yin yaƙi ne domin ta'addanci, ko suna yin yaƙi ne domin wata buƙata ta duniya. A'a, suna yin yaƙi ne domin me? Domin ɗaukaka kalmar Allah da kuma toshe kafa ta ɓarna. Domin daga lokacin da kafirai suka ƙi yin imani kuma suka zama suna ta fitinan musulmai a cikin addininsu, to wannan fitinar da suke yi, kamar yadda Allah zai gaya man nan gaba, a hana mutum ya addininsa yadda ya kamata, a fitine shi, to ta fi tsanani a wajen Allah fiye da a same su a kakkashe su kawai. A hana ka kai addinin ka, a to gwanda wanda zai hana ka yin addinin a gama da shi kawai, a gama da shi. To ba ana yi ba manzo Allah ya yi yaƙi ba ne don cin more, don tara ganima, ko don wani abu makamancin haka daga cikin bukatu na duniya wanda suke koma baya. A yayi yaƙi ne domin toshe kafar ɓanna. An hana masu imani su yi ibada, su yi addini yadda ya kamata, an baza ɓarna a bayan ƙasa. To toshe kafar wannan ɓannai da hana ɓarna a bayan ƙasa da kautar da ɓata, to wannan shi ke sa ana yin yaƙi. Shi yasa Maulan Mushe Ibrahim radiyallahu anhu ya ce li'anna an-nabiy al-hashimi ad-dahra ma gaza bala sadda udwanan wa radda dalala. Manzo Allah ba yaƙi ya kawai na tamore ba, a'a, sadda udwanan, ta'addanci shi ya kange, wa radda dalala, kuma ya juyar da barna da bata a ban ƙasa. Ba yaƙi ne kamar yadda kafiran duniya ke ganin ai yaƙe-yaƙen da manzon Allah ma yayi cin more ne kawai da zalunci. Subhanallah, wannan ba haka ba ne. To Allah subhanahu wataala ce wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wa la ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. To idan ba aya cikin Bara'a ce ta shafe ta ba, wa qatilul mushrikina kafa, wasu malamai sun ce wannan da za mu karanta ita ce ta shafe wannan aya. Ya take?
واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين.
Allahu akbar. Allah subhanahu wataala ya ce idan wannan ce ta shafe ta bayan, kamar yadda wasu malamai suka ce, to ga abin da take cewa waqtuluhum haythu saqiftumuhum. Da an ce kawai sai waɗanda suka yaƙe ku kawai su kai. Allah ya ce waqtuluhum, ku yaƙe su, ku kakkashe su, haisu saqibtumuhum, duk inda kuka kama su, duk inda kuka cafke su, duk inda kuka same su, ku kashe su, ku gama da su. Waqtuluhum haisu saqibtumuhum, duk inda kuka same su, kuka kama su, kuka cafke su, a gama da su kawai. Wa akhrijuhum min haisu akhrajukum, ku fitar da su daga garin Makka, ku bakuntar da su daga garin, ku bar da su daga garin, kamar yadda su ma suka fitar da ku daga garin Makka din. Eh, ku gama da su, ku fitar da su kamar yadda su ma suka fitar da ku.
Allah ya ce idan ana ganin dan me za a ce a kashe su, a ta kawai sararsa ana kashe su, Allah ya ce wal fitnatu, fitinar a fitini mutum a cikin addininsa, a hana shi yin addini yadda ya kamata, ashaddu min al-qatl, ita tafi tsanani fiye da kashe shi ma. An gane, akwai wanda malaman da suka yi wannan fasarai, a fitini mutum musulmi a cikin addininsa to ya fi tsanani a wajen Allah fiye da kashe shi. Ma'ana idan kuna ganin cewa ku fada musu ku kashe su, kila su ma za su iya ɗauki akan ku ya zama sun kashe ku. To a kashe mumini ɗin a irin wannan kashe shi bai kai fitinar matsa mai a hana shi addininsa ba a wajen Allah. Wal fitnatu ashaddu min al qatl, fitinan mumini a cikin addinin nasa a hana shi ya gudanar da shi yanda ya kamata, shi ya fi tsanani fiye da kashe shi ma. Saboda haka ku je a dakatar da wannan ɓannan, ku samu dama ku yi addinin ku. In ma an kakkashe wasu sun yi shahada, ku waɗanda aka bari sa samu dama su yi addinin yanda ya kamata. Wasu malamai kuma suka ce wal fitnatu, fitina ta kafirci a bayan ƙasa, barna a bayan ƙasa ɗin, a bar fitina ta kafirci da shirka a bayan ƙasa, ashaddu, shi ya fi tsanani, min alqatl, fiye da kakkashe kafiran da za a yi. Wannan kisan duk yanda kuke ganin girman kisan bai kai barna girman kafirci din ba. Kafircin da shirka a bayan ƙasa ai shine ainihin barna, shine ainihin fitina. Wal fitnatu ashaddu min alqatl, fitina ta kafirci din a bayan ƙasa shi ya fi tsanani fiye da kisan da za a yi makafirai din, idan kuna ganin hakan ko yayi girma ko wani abu. Saboda haka ala ayi halin, ta kowace fuska dai, aje yanda Allah ya ce din, aje in an kama su a cin musu a gama da su din, to shine abin da yafi. Ko fassara ta farko, wal fitnatu, fitinan mutum mumini a hana shi addinin sa, shi ya fi tsanani a wajen Allah fiye da ma ya je ya farma kafiran a kashe shi. Da ko kuma fassara ta biyu, fitinar kafircin na kafirai a bayan ƙasa shi ya fi tsanani fiye da afka musu ɗin a kashe su ɗin. To ala ayi halin dai Allah subhanahu wataala ce wal fitnatu ashaddu min qatl. Amma fa wala tuqatiluhum inda al masjidil harami, kar ku je ku masu imani ku yaƙi kafirai, ku fara yaƙar su a wajen al masjidil harami, masallacin Makka. Eh, kar ku je ku yaƙe su a nan, domin akwai alfarma ta, akwai wata mai alfarma, yana da alfarma, ba a yaƙi cikin shi. Akwai masallaci mai alfarma, ba a yaƙi shi ma a cikin shi. Harami kenan, akwai watan da yake harami ne, akwai kuma wurin da yake a masallacin harami, in ka shigo nan wajen to ka shigo cikin harami, akwai kuma inda ka fita, ka fita wajen harami. Allah ya ce to wala tuqatiluhum inda al-masjidil harami, kar ku yaƙi kafirai ku fara yaƙar su, ku faɗa musu a wajen masallaci mai alfarma, hatta yuqatilukum fi, har sai in ya zama su ne suka fara yaƙar ku a cikin almasjidil haram din, suka shigo haramin suka yaƙe ku, a to ba za ku ƙyale su ba. Yanzu ku ba yaƙar su kuka yi ba, ya zama kare kanku kenan za ku yi. Eh, kar ku fara musu da yaƙi, sai dai in sun faɗo muku to ku kare kanku. Wala tuqatiluhum inda al-masjidil harami hatta yuqatilukum, fa in qataluukum faqtuluhum. Amma fa Allah bai ce ku ƙyale su ba in suka faɗa muku, ko a masjidil haram ne ko a wata mai alfarma ne, kamar yadda Allah zai faɗa nan gaba. In suka faɗo muku da yaƙi, faqtuluhum, kuma ku yaƙe su, ku kakkashe su. Kazalika jazaa'ul kafirin, kamar haka ne sakamakon kafirai yake a wajen Allah. In suka faɗo da ta'addanci a faɗa musu, abinda za ku yi musu ku ba sunan shi ta'addanci ba, sunan shi jaza'ul udwani, sakamakon ta'addanci. In ka an kira sa mutum yayi mummuna, an kira abin da za a yi mai mummuna, sai dai ala sabilil mushakala. Malam balaga suna cewa wai mushakala ba ana nufin abin da aka yi mai na baya shi ma ta'addanci ba ne. Suka ce yana a babin da Larabawa suke cewa zalamani fulanun fa zalamtuhu, wana ya zalunce ni, ni ma sai na zalunce shi. A'a, ma'ana fajazaituhu kenan, sai na saka mai. Wana ya zalunce ni, ce wadda kai fa zalamtuhu yana nufin sai ka rama zaluncin da ya ma. Shi ko rama zalunci ba zalunci ba ne. Wal badi'u asharru wa azlamu, wanda ya fara zaluncin shine za a ce ma azzalimi mafi zalunci, wanda ya rama ko ramuwa yayi. Allah yana cewa Qur'ani wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha, sakamakon mummuna mummuna irin ta. A ba ana ne wai mummuna, a sakamakon mu nabiyin ba mummuna ba ne, sakamakon mummuna ne. Saboda haka Allah ya ce wala tuqatiluhum 'inda al-masjidil harami hatta yuqatilukum fihi fa in qataluukum faqtuluhum kazalika jazaa'ul kafirin. Na'am.
فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم.
Allah subhanahu wataala ce fa in intahaw fa inna Allah ghafurur rahim. Fa in intahaw, idan suka hanu daga yaƙakku da suke, suka daina yaƙakku yanzu, to kuma ku kame daga yaƙarsu. Me yasa za ku kame daga yaƙarsu? Domin fa inna Allah ghafurur rahim, Ubangiji Allah mai gafara ne mai jin kai. In suka kame suka daina yaƙakku, to kuma ku daina yaƙarsu, kar ku ce za ku yaƙe su. Ko kuma kamar yadda wasu malamai suka ce fa in intahaw, idan suka hannu daga shirka din da kafircin da suke yi, suka bari suka zo suka musulunta, suka miƙa wuya wajen Allah subhanahu wataala, a to ku kame daga yaƙarsu. Da sun yi yaƙi a matsayin mushrikai, yanzu kuma sun bari, sun bar shirka din, sun tuba zuwa ga Allah, sun shigo musulunci, to fa ku kuma ku kame daga yaƙarsu, domin Allah subhanahu wataala gafurun, mai gafartawa ne, mai yawan gafara ne, rahim, mai jin kai ne ga bayi, baya saurin kama su da ukuba. Tunda sun tuba sun bari, a to ya yafe musu, ya gafarta musu, ya bari, sun dakata, to shi ma Allah subhanahu wataala ya ce a dakata, kar a ci gaba da yakar su. Fa in intahau fa inna Allah ghafurur rahim. Ko dai ya zamo intahau an shirki, ko kuma ya zamo intahau an liqitali, duk wanda suka yi daga ciki, to ku dakata kuma kar ku ci gaba da yakar su. Na'am.
وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله، فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين.
Allah subhanahu wataala ya ce amma fa ba na ce ku ƙyale su ba ne, sai ma damar in kaga kun ƙyale su, sai in barnar da suke ta kafirci da shirka ga Allah subhanahu wataala sai sun bari. Saboda haka wa qatiluhum, ku yaƙe su, hatta la takuna fitnatun, har sai ya zama babu sauran wani kafirci da shirka a doron ƙasa, sai kun shafe kafirci da shirka a bayan ƙasa. Ku yaƙe su hatta la takuna fitnatun, har sai ya zama babu sauran wani kafirci a bayan ƙasa. Wa yakuna ad-dinu lillah, addini kawai ya zama addinin Allah ake yi, ba addinin da ba na Allah ba, addinan bautar gumaka da shirka ga Allah. Allah ya ce ku yaƙe su har sai waɗannan addinan sun kau, ya zama addini, wa yakuna ad-dinu lillah. A wani gun ma Allah subhanahu wataala ya ce wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah, addini sai ya zama baki ɗayansa na Allah ne kawai, addinin Allah ake yi kawai. Wanne ne addinin Allah? Al-Islam. Inna ad-dina inda Allahil Islam. Sai ya zama shi kadai ne addini, shi kadai ake yi kawai. Wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu lillah. Fa in intahaw, idan kuna ta yaƙar su da niyyar ɗaukakar addinin Allah da murƙushe kafirci, ya zama sun bar kafircin nasu, sun bar shirkar tasu. Fa in intahaw ko wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu lillah, fa in intahaw fala udwana illa ala zalimin. Idan suka hana suka bar shirkar tasu, to fala udwana, to babu sauran kuma shishigi, illa ala zalimi, sai ga waɗanda suke azalimai. Kada su ce sun bari sun bar shirkar tasu da komai, kuma ku je ku ci gaba da taɓa su. To in kuka yi haka ya zama wannan ta'addanci ne. Shi ko babu yin ta'addanci da ƙetar iyakokin Allah, ba mai yin haka illa ala zalimi, sai azzalimai ne kawai ta'addanci kansu. Wanda yake azzalimi shine ke zuwa ya ta'addanci bayan waɗanda suke ta'addancin sun hannu sun bari. To in sun bari kuma ku bari, sun bar shirka, sun bar kafircin, addini ya zama na Allah, to ku ƙyale su. Amma idan bayan sun hannu kuma ku koma kuka ci gaba da kashe su, to ya zama ta'addanci. Shi ko ta'addanci bai zama ga kowa ba sai kan waɗanda suke azzalumai, su ne ke yin ta'addanci. Allah ya kiyaye mu da zalunci. Na'am.
الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص. فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم. واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين.
Allahu akbar. Allah subhanahu wataala ya ce ash-shahrul haramu bish-shahril harami wal hurumatu qisas, faman i'tada alaykum fa'tadu alayhi bimisli ma i'tada alaykum wattaqullaha wa alamu anna Allaha ma'al muttaqin. Malamai kamar yadda al-Imam al-Qurtubi ya kawo sun yi saɓani wajen dalilin saukar wannan aya, amma akwai wanda yake mafi shahara cikin sabanin. Na daga ciki malamai suka ce dalilin saukar wannan asharul haramu bi shahril harami wal hurmatu qisas, shekara ta 6 Manzo Allah sallama, shekara ta 6 daga hijira kenan. Manzo Allah sallama ya yi nufin tafiya Makka domin ya je ya yi umra, amal Hudaybiya kenan, lokacin da aka yi sulhul Hudaybiya ɗin nan. Manzo Allah ya ban Makka mu'tamiran la muhariban, ya taho Makka da niyyar yayi umra ne ba dan yaƙi za a yi ba. Da manzo Allah ya taho, sai mushrikai suka hana manzo Allah shiga Makka din. Akai akai suka hana, har sai da ya zama an zo an yi sulhu da Suhail ibn Amr ɗin nan ko aka da Quraysh da manzo sallam, aka zo aka yi wannan yarjejeniya, aka yi sulhu. Daga cikin sulhun da aka yi cewa sai dai manzon Allah ya koma, ba zai yi umara a wannan shekarar ba, sai dai a shekara ta 7 zai dawo ya yi umara. Har sahabbai suke ganin ya za a yi haka. Annabi ya ce ba komai, an karɓi wannan sulhu, a zo a warware umra da aka riga aka ɗaura. An yi harama da umra, an zo za a sauke umra, sun hana. Har sahabban manzo Allah suna ganin, kai ya Rasulullahi, wannan kaskanci haka, a faɗa musu mana, in ma yaƙi za a yi, a shiga. Annabi ya ce to ni dai kawai ina tunda mun yi sulhu akan haka, kowa ya je kawai ya cire haraminsa, ya je ya aski kawai, kowa ya je ya aski kawai, ya warware daga umrarsa kawai, shekara mai zuwa a dawo a yi. Sahabbai suka ji gudun jigudun, kowa ya ki zuwa ya warware daga umrai. Har manzo Allah yana cewa tofa, na ce ayi an ƙi, ai ko azaba za ta sauka, na ce ayi an ƙi. Manzo Allah ran shi ya ɓaci. Sai matar manzo Allah, sai da Ummu Salama, ta ce ya Rasulullahi, ba haka za ka yi ba, ba ca za ka yi su warware ba, kai fara warware taka tukunna, kira mai aski su ga ana ma aski, ka warware taka haramai su ga ana ma aski tukunna. Gani sunna fi'iliya za a yi, ba sunna kauliya ba. Ba ca za ka yi su yi ba, tunda sun ƙi, suna ganin kamar kila ko wahayi zai zo ne a ce an canza, a je a shiga ko da tsiya tsiya, fara ba da kanka a yi ma aski tukunna. To sai manzo Allah kawai ya nemo mai aski, aka zauna yana aka ga dai da gaske ya warware daga umarar tasa. To sannan kowa kuma sai ya ci gaba da yi shi ma, aka warware. A taƙaice aka yadda an koma, sai shekara mai zuwa za a dawo a yi umra. To alakar wannan aya da wannan umra ta manzo Allah, da shekara ta 7 din ta dawo za a zo a shiga Makka a yi umra din. To sai sahabban manzo Allah suke ganin cewa to kada fa waɗannan kafiran fa sai mana ƙofar rago, sai mun je mun fara yin umra kuma su far mana. To in suka far mana a irin wannan Masjidil Haram, masallaci mai alfarma, suka far mana kuma a cikin wata mai alfarma, ya za mu yi da su kenan? Mu dai gashi an hana mu yaƙi a ciki, in suka far mana kuma ya za mu yi kenan? To aka ce sai Allah ya saukar da wannan aya cewa a'a, ai ba damuwa, ku je ku shiga, in suka far muku, suka keta alfarma wata mai alfarma din, suka hauku, kuma kawai ku hausu kawai, ai su suka fara. In ma zalin, in ma ta da Allah wannan ya dan dakata mana mana. Yawa Allah subhanahu wataala ce ba damuwa, idan suka far muku a wata mai alfarma a masallacin harami, to kuma ai su suka fara, su ne azzalumai, tunda sun keta alfarmar wannan wata da alfarmar wannan almasjidil haram, to kuma in suka far muku da yaƙi, ku far musu kawai, ya zama jaza'ul udwani kenan, sun yi muku ta'addanci, to kuma ku saka musu da irin yadda suka ya zama daidai da daidai. To wasu wannan shine mafi shahara akan abin da ake faɗi na dalilin saukar wannan aya. Akwai na biyu wanda al-Imam al-Qurtubi har yau ya kawo shi, cewa kafirai ne ke tambayar manzon Allah, wai ku musulmai ya rasu, suna tambayar shi, ya Muhammad, anuhita anil qitali fi shahril haram ko fil ashhur hurum, shin an hana ka kai ma yaki a wata mai alfarma? Ubangiji ka ya hana ka yaki a wata mai alfarma? Tunda su dama ko a jahiliya ba sa yaki a wata mai alfarma, akwai watanni masu alfarma waɗanda ba sa yaki a cikinsu, kamar yadda mai Alburda ya ce tamdil layali wala yadruna iddataha ma lam takun min layalil ashhurul hurumi. To tun a jahiliya watanni ne masu alfarma ba sa yaki a ciki. To sun tambayi manzon Allah, shin an hana ka yaki a cikin wannan watanni? Yace na'am. To sai suka yi nufin su yaƙi manzon Allah a ciki, bar su su keta alfarmar watan su yaƙe shi a ciki, tunda shi an ma'ana in sun farmai shi ba zai far musu ba, tunda shi an hana shi yaƙi a ciki. To wasu malamai suka ce sai Allah ya saukar da wannan aya. To ala ayi halin dai wancan na farkon cewa sahabban manzon Allah ne suka yi tunanin kar su koma umara a far musu, me zai faru, shi ya fi shahara.
To in sun je an far musu, an keta alfarmar watan, su ya za su? Allah ya ce ba damuwa. Ash-shahrul haramu bish-shahril harami, keta alfarmar wata mai alfarma to daidai yake da keta alfarmar wata mai alfarma, ma'ana yana muƙabala da keta alfarmar wata mai alfarma. In su suka keta, to daidai yake da yayi muƙabala da taku ketawai. Kuma in sun muku a watan, kuma ku yi musu. Kamar Allah yana cewa ash-shahrul haramu bi shahril harami, in suka yaƙe ku, suka keta alfarman wata mai alfarma, suka yaƙe ku a cikin shi, to kuma ku yaƙe su a ciki, kar ku jira. Nasu sunan shi zalunci da ta'addanci, naku sunan shi jaza'ul udwan, sakamakon ta'addancin da aka yi muku shine ramuwa. Allah ya ba ku dama ku rama. To shine Allah ya ce ash-shahrul haramu bi shahril harami wal hurumatu qisas. Alfarma na watanni masu alfarma da wurare masu alfarma daidai da daidai ne, wanda idan sun faɗo muku a almasjidil haram, kuma ku faɗa musu. In sun faɗo muku a shahrul haram, kuma ku faɗa musu. Amma dai kar ku fara musu in ba su suka fara muku ba. Kamar yadda Allah ya ce wala tuqatiluhum indal masjidil harami hatta yuqatilukum fi. A masallaci mai alfarma, in ba su suka fara yaƙa ku ba, ku yaƙe su. To haka a wata mai alfarma, in ba su suka fara yaƙa ku ba, ku yaƙe su. Amma in suka keta alfarman wata mai alfarman suka yaƙe ku a ciki, to kuma kar ku saurara musu, ku yaƙe su a ciki, domin alhurumat qisas, ita alfarmar daidai da daidai ne. Wanda in sun keta sun yaƙe ku a ciki, to daidai yake da kuma ku keta ku yaƙe su a ciki. Nasu ne ketawa, naku ramuwa sunan shi. Allah subhanahu wataala ya ce wal hurumatu qisas, faman itada alaikum fa'atadu alaihi bimisli ma atada alaikum. Duk wanda ya ta'addanci akan ku a cikin watanni masu alfarma, to kar ku saurara mai, kuma ku ta'addanci a kansa, ku sakamako a kansa, ku ramuwa a kansa da kwatankwacin irin abin da ya ta'addanci a kanku. Faman itada alaikum fa'atadu alaihi bimisli ma atada alaikum. Wanda ya ta'addanci a kanku a watanni masu alfarma, kuma ku fada mai kamar yadda ya faɗo muku, daidai da abin da ya muku. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye iyakokinsa. Wa alamu anna Allah ma'al muttaqin, ku sani Allah yana tare da masu jin tsoron Allah da taimakonsa da ƙarfafarsa. Ma'ana Allah yana taimakon masu jin tsoron Allah ne, yana ƙarfafa masu tsoron Allah ne. Wattaqullaha wa alamu anna Allah ma'al muttaqin. Ku ji tsoron Allah, ku kiyaye iyakokinsa. Tunda Allah ya ce kar ku fara he in su suka fara, to kar ku ta'addanci, ku bari in su suka fara din. Kaga shine wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye iyakokin Allah. Wa alamu, kuma ku sani, anna Allah, cewa Ubangiji ta'ala, ma'al muttaqin, yana tare da masu kiyaye iyakokinsa, masu jin tsoron Allah, wanda ya ce tsaya nan, kai ma ka tsaya nan. Tare da su da me? Bit ta'yidi wan nasri, da ƙarfafa da kuma taimako. Allah zai karfafe su, zai taimake su, ma dama sun ji tsoron Allah kuma sun kiyaye iyakokin Allah. Na'am.
وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين.
Na'am. Allah subhanahu wataala ya ce wa anfiqu fi sabilillahi wa la tulqu bi aydikum ila tahluka wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Abinda Allah subhanahu wataala yake cewa wa anfiqu fi sabilillahi, ku ciyar da dukiyoyinku a hanyar Allah wajen ɗaukaka addinin Allah. Wala tulqu bi aydikum, kar ku jefa hannuwanku, ma'ana kar ku jefa kawunanku, ila tahlukati, zuwa ga hallaka. Wa ahsinu, ku kyautata, inna Allaha yuhibbul muhsinin, hakika Ubangiji ta'ala yana son masu kyautatawa. Malamai sun yi maganganu kan dalilin saukar wannan aya. Menene dalilin saukarta, kuma menene ma'anarta? Menene ma'anar wala tulqu bi aydikum ila tahluka? Menene ma'anar wa anfiqu fi sabilillahi? To malamai sun yi saɓani da yawa cikin fassara ta. Daga cikin fassarar da aka yi cewa sahabban manzon Allah kansu ba su fahimci menene ma'anar anfiqu fi sabilillahi wala tulqu bi aydikum ila tahluka ba, sai da wani lokaci can suna a Rum, ko ya zama suna a Rum ko suna a Kustantina, sai wani daga cikin sahabbai ya ɗauki ga wata runduna ta mutanen Rum. Da ya ɗauki a kansu da makamin shi ya shiga cikinsu, sai sahabbai suka da cewa wai alqa nafsahu fi tahluka, wannan ya jefa kanshi cikin hallaka, ko kuma alqa bi aidihi ila tahluka, wannan ya jefa kanshi cikin hallaka. Wai kamar suna ganin yayi ɗauki ga wata runduna mai yawa, wannan ai Sun fi ƙarfin shi, ya zai faɗa musu? Wannan ya jefa kan cikin hallaka. To akwai Abu Ayyub al-Ansari, sahabin manzo Allah, sai ya musu bayani na tabbatacce cewa to da yawa fa ku sahabban manzo Allah kun ɗauka wannan shine ma'anar wannan aya, to ba haka ba ne fa. Wannan aya ta sauka ne kanmu mu mutanen Madina, ta sauka kanmu. Inda ko ta sauka kanmu shine lokacin da dama mun zo mun musulunta tare da manzon Allah tun kafin ya iso Madina, dan addinin mai ƙarfi, ai ƙarfin da za a murƙushe kafirai, a murƙushe gadon bayan kafirci. To da muka ga yanzu musulunci ya yi ƙarfi, masu bin shi sun yi yawa, masu taimakon shi sun yi yawa, in ma za a kai hari ne ko wani abu, ko an kawo hari za a kai ɗauki a ramuwa a kare kai, to zai zama masu taimakon suna da yawa. Ba lokacin da ana yan kaɗan, mun aje komai, mun aje maganar neman kuɗi da duk kasuwanci da iyalanmu, duk mun bashi, mun zo don a taimaki musuluncin. To yanzu tun da ya yi ƙarfi, sai mu mutanen Madina muka ce to bar za mu koma mu zauna gida, mu gyara abin da ya ɓaci na dukiyarmu, mu ga mun ɗan yi kiwo da sauran noma da abubuwan ne da za mu tara dukiyarmu dai wadda dai da ba ta, mu zauna cikin iyalanmu kuma mu ɗan huta. To da muka faɗi wannan shine Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan aya, in ji Abu Ayyub al-Ansari. Shine Allah subhanahu wataala ya ce a'a, kar ku zauna gida cikin domin neman dukiya da tara ta da gyara ta da iyalai, kar ku zauna, wa anfiqu, ku zabura, ku tashi ku ci gaba da ciyarwa fi sabilillahi, a wajen jihadi fi sabilillahi. Wala tulqu bi aydikum ila taluka, kar ku jefa kanku cikin hallaka. Kaga jefa kai cikin hallaka shine zama da zama gida kenan, a zauna cikin dukiya da 'ya'ya, ga addinin Allah can zai kaskanta, ba a je an yi yaƙi don kalmar Allah ta zamo madaukakiya ba. Saboda haka wannan shine inji Abu Ayyub al-Ansari. Aka ce to wannan aya na sauka, Abu Ayyub al-Ansari daga nan bai ƙara zama gida ko cikin iyali ko domin tara dukiya ko wani abu ba, ya fita aka ci gaba da fafatawa fi sabilillahi har sai da ya shahada, aka rufe shi a can Kustan ko a Rum ɗin, sai da ya shahada. Ya bi umarnin Allah subhanahu wataala ƙarƙashin wannan aya cewa wa anfiqu fi sabilillahi wa la tulqu bi aydikum ila tahluka wa ahsinu, ku kyautata, inna Allah yuhibbul muhsinin, Ubangiji ta'ala yana tare da masu kyautatawa. Koko wasu malamai suka ce ko da ma mun ɗauka kan Abu Ayyub al-Ansari da mutanen Madina ta sauka, to tana nan dai akan cewa al-ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Allah yana magana da mu dukkan halitta tun daga lokacin sabon manzon Allah har yanzu, har masu imanin nan gaba, cewa wa anfiqu fi sabilillahi, ku kwaso dukiyarku ku ci gaba da badawa, kuna infaki, kuna ciyarwa fi sabilillahi, in za a je yaƙi fi sabilillahi kenan, kamar yadda sabon manzon Allah suka riƙa yi. In za a tafi yaƙi sun ji wannan aya, ba sa aje komai, ɗaukowa suke yi su kawo. Za a tafi jeshil usra ko sai na Usman ya kawo da yawa, ya kawo, ya kawo, ya ɗauki nauyin dawakai da kayan da ke kai da kayan yaƙi fi sabilillahi, wanda har manzon Allah ya ji daɗi dalilin wannan infaki da yayi, yana cewa Allahumma arda an Usman fa inni anhu radin. Allah ka yarda da Usman, ni dai manzon Allah na yarda da shi. Annabi ya ce kai, Allah ka gafarta mu Usman abin da ya aikata da wanda ma zai aikata da duk abin da zai kasance har ranar alkiyama, Allah ka yafe mai. Annabi ya ji daɗi ya ce ma barra Usmanu ma amila ba'da al-yawm, daga yau duk abin da Usman zai yi ba zai cutar da shi ba, zai tafi aljanna saboda kawo infaki din fi sabilillahi. Sai na Umar da za a tafi wannan yaƙi, annabi ya ce kowa ya je ya kawo infaki fi sabilillah. Sai na Umar ya ce to ko ina aka zo sai a ce Abubakar, duk inda na zo sai a nuna kamar ya wuce ni, to yau ɗin nan dai za mu yi ƙurani da shi, sai na ga ƙarshen shi a yau, sai na wuce shi. Sai na Umar ya je duk abin da ya mallaka sai da ya raba shi biyu ya kawo rabi, dukiya da duk abin da yake da shi ya kawo rabi. Manzo Allah ya ji daɗi, ya yi addu'a, ya yi addu'a. Daga nan ana zaune sai ga sai na Abubakar ya taho, shi komai ba abin da ya rage irin cewa nan da Shehu radiyallahu anhu yake cewa wa nunfiqu la nubqi nuridu siratahu, ciyar da dukiyarmu muke gaba ɗaya muke badawa, ba ma rage komai, muna nufin mu bi hanyar manzon Allah. Manzon Allah ya ga sai na Abubakar ya ɗebo komai, ya ce Abubakrin ma abqaita li ahlika ya Ababakrin, to me ka rage ma iyalin?